Matashi da matashiya, ku sani cewa kowane ɗan adam da Allah ya halicce shi, to ya halicce shi kuma ya bashi wata baiwa ta musamman wacce zai iya amfani da shi da wannan baiwar domin ya canza rayuwar shi, kuma ya canza rayuwar na kusa da shi da masoyan shi, kuma ya fitowa da ƙasar shi suna. Ni ne na bullo da tsarin da za a auna tsawon bishiya ta hanyar amfani da hoto. So abinda wannan yake nufi shine za ka iya ɗaukan hoto maimakon da sai ka yi amfani da na'ura da aune-aune wanda sai ka auna nisan ka tsakaninka da bishiya, sai ka auna angle ɗinka sama, angle ɗinka ƙasa da sauransu dai, wanda yana ɗaukan lokaci. So za ka iya ɗaukan kawai ɗauko wayarka, sai ka buɗe application da muka ƙirƙira wanda ake kira M3, sai ka ɗauki hoton wayar, sai ka ɗauki hoton bishiyar ka kawai ka saka a ciki. Zai nuna maka, zai gaya maka tsawonta, kuma zai gaya maka kaurinta, zai gaya maka abubuwa da dama, kamar misali adadin wato sinadarin carbon da bishiyar take ɗauke da shi, da kuma ina ne ainihin gurin da bishiyar take, yadda koda daga baya za ka iya dawowa wannan gurin. Sannan kuma zai baka dama ka exporting, wato ka tura wannan bayanai zuwa Excel, wanda kai tsaye za ka je ka amfani da shi, musamman ma masu bincike, domin su yi abin da ake kira data analysis. To yanzu za mu auna wannan bishiyar, sannan kuma ga wasu bishiyoyi a jere a kusa da ita guda huɗu. To za mu iya auna tsawon waɗannan bishiyan ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma za mu iya auna su baki ɗaya a lokaci ɗaya a cikin ita wannan manhajar da muke amfani da ita.
Yauwa, to da farko za a nemo M3 app a cikin apps ɗin cikin waya. Gashi sai mu danna shi. To daga nan za mu zo gurin da zai ba mu dama mu shigo da hoto daga cikin wayar kenan. To muka danna, to a nan ne za mu samu damar zaɓen hoto. To kamar nan shine gurin awon. To kamar yadda muke gani, akwai wato rula guda biyu: akwai koriya wacce ake auna tsawon bishiya, akwai kuma blue wacce ake auna kaurin bishiyar, wato diameter kenan. To yanzu za a auna tsawon bishiyar, kawai za a saita koriyan ne da ta yi daidai da tsawon bishiyar ƙarshen kenan. Idan kuma za mu auna kaurin bishiyar, to blue ɗin ita za mu saita ta ne kawai da wato adadin kaurin bishiyar a daidai inda ake kira breast height kenan. To abin da za mu sai mu ja wannan jar, sai ta zo ta yi daidai da kaurin bishiyar. Gashi nan, to zai ba mu awon. Gashi nan muna gani a sama.
Shawarar da zan ba wa matasa a wannan lokaci shine, matashi da matashiya, ku sani cewa kowane ɗan adam da Allah ya halicce shi, to ya halicce shi kuma ya bashi wata baiwa ta musamman wacce zai iya amfani da shi da wannan baiwar domin ya canza rayuwar shi, kuma ya canza rayuwar na kusa da shi da masoyan shi, kuma ya fitowa da ƙasar shi suna. Saboda haka kiran da nake yi ga matasa shine mu yi ƙoƙari mu gano talent ɗinmu, mu gano basiranmu, domin mu fita daga cikin ƙangin da wasu suke samu a ciki, suna amfani da mu domin su gina rayuwarsu da ta 'ya'yansu, mu kuma su kashe mana tamu.